Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu. Allah ce ka tuna lokacin da Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim. Ibtala bi mana ikhtabara wamtahan. Ibrahim kuma suna ne na wannan annabi mai daraja wanda yake cikin mafi girman daraja cikin annabawan Allah, balma cikin annabawan Allah kaf in banda manzan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama farin jakada shayabo, babu wanda ya kai shi daraja. Shine mai suna Ibrahim Ibnu Azar. Ibrahim shine sunansa, ko Ibraham ko Ibrahim ba tare da ya'un ɗin ba, duk ya zo a cikin kira'o'i. Annabi Ibrahimu alaihi salam ya kasance annabin Allah ne da Allah ya tayar da shi, ya rayu a birnin a ƙasar Iraki, amma kuma ya je ƙasashe da yawa. Ya rayu a ƙasar Iraki, ya rayu a ƙasar Masar, ya rayu a ƙasar Sham, kuma ya rayu a ƙasashen Larabawa na Jaziratul Arab, domin shi ne ma wanda ya fara kafa Jaziratul Arabiyya, domin shi ne wanda ya fara taka Makka, kuma har daga baya ta zo ta zama gari. Haka yana cikin annabawa waɗanda suka yi rayuwa a wurare da yawa, kuma alherinsu ya yaɗa dukkan ɓangarori na duniya. Yana da khasa'is da darajoji na musamman. Babba daga ciki shine yana daga cikin annabawa da ake ce musu ulul azmi minar rusul. Wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahim. Shar'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan walladhi awhayna ilayk wa ma wasaina bihi Ibrahim. Kuma shine ake ce mishi Abul anbiya al-thalith, uban annabawa na uku. Uban annabawa na farko shine Annabi Adamu alaihi salam, domin daga gare shi ne dukkan tsatson bil adama ya fara. Daga shi kuma sai Annabi Nuhu alaihi salam, shine uban annabawa na biyu, domin shine wanda Allah ya ce waja'alna zurriyatahu humul baqin. A'a, ba shi ba, shine wanda Allah madaukin sarki ya ce zurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura. Shi kuma Annabi Ibrahim shine waja'alna zurriyatahu humul baqin. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce Annabi Ibrahimu alaihi salam shine wanda a sanadiyarsa ya zama zuriya ta annabawa mafi yawa. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. Aha.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Na'am.
نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Na'am.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Na'am.
وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Na'am. Na'am.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Kaga wannan duk Allah ya ce ‘ya'yansa ne. Wa min zurriyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullum min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Luta wa kullum faddalna 'ala al-alamin. Waɗannan duka zuriyarsa da shi yasa Allah ce wa min zurriyatihi. Don haka sai zama shine Abul anbiya bayan annabi Nuhu alaihi salam, da shine waja'alna zurriyatahu humul baqin, da kuma da Allah ya ce zurriyata man hamalna ma'a Nuh, da kuma a samansa annabi Adam, ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina min zurriyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min zurriyati Ibrahim. Kaga waɗannan su ne iyaye akan dukkan annabawa. To annabi Ibrahimu alaihi salam shi yake da wannan daraja da duk wani annabi da ya fito daga bayansa to daga cikin zuriyarsa ne. Albarkar addu'ar da shi da kansa ya roƙa akan Allah ya sa a cikin zuriyarsa a samu shugabanni na addini, kamar yadda za mu ji a nan gaba. To shine wa idhibtala Ibrahima rabbuhu. Shi wannan shine Annabi Ibrahim din alaihi salam, yana daga cikin annabawa da suka fi kowa gwagwarmaya akan addini, kuma yana daga cikin annabawa da suka fi kowa shan wahala, amma kuma yana cikin annabawan da suka fi kowa cika aikin Allah. Shi yasa Allah ya faɗa da kansa ya ce lalle ya jarrabe shi kuma ya ci jarabawar. Shine wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimat, da waɗansu kalmomi. Kalmomi nan da ake nufi su ne kamar da Ibnu Kathir ya ce kalimatun qadariyya wa kalimatun shar'iyya. Kalmomi waɗanda suka shafi ƙaddara da kalmomi da suka shafi shari'a. Kalmomin da suka shafi ƙaddara su ne jarabawoyi da Allah ya riƙa masa, ya ɗora masa kaza, ya ɗora masa kaza, ya ɗora masa kaza a cikin al'amura na rayuwa, kuma ya haƙura ya ci jarabawar, bai taɓa kuka ko ya nuna wa Allah gajiyawa ba. Kalmomi na shari'a shine a ɗora masa hukunci kaza ya ci, a ɗora masa wancan hukuncin ya yi, a ɗora masa wannan umarnin ya aikata, a ce an hana kaza ya bari. Duk wata doka da ta shafi shari'a ita ma kalimat ce, duka ya ci. Shine ma'anan ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimat. Kalimat qadariyya kauniya, kamar Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka je kai wa'azi amma za a ƙona ka, sai yarda kuma bai gudu ba, kuma har a je a jefa shi a wutar. Yana da matarsa yana son ta, bai taɓa haifuwa ba, sai sanadiyarta tana haifuwa Allah ya ce ɗauke ta ya kai ta daji ya tafi ya barta, kuma haka yayi. Daga baya bayan yaron ya girma ya samu ya tsaya ya zama daidai ya samu abin da yake so, sai Allah ya ce je ka yanka ɗan. Shikenan sai ya ɗauki ɗan kuma ya je danna shi har ya sa wuƙa zai yanka. Aslama wa tallahu lil jabin. Allah ya ce masa ya Ibrahimu qad saddaqta ru'ya. Haka ya cika duk wata jarabawa da Allah ya masa akan rayuwa, ba wanda bai cika ba. Ya fara wahala akan da'awa tun daga gida, mahaifinsa shi ya fara zaginsa, amma haka ya riƙe. Mutanen garinsu suka taru a kansa gaba ɗaya suka ce harriquhu wansuru alihatakum, ku ƙona shi. Babansa kuma ya ce masa la'arjumannaka, sai na jefe ka, ba ta inda zai samu sauƙi. Amma fa atammahunna, sai da ya cika.